A baya mun yi magana akan biyu daga cikin ire-iren jinsi, wato mun yi magana akan jinsin maza, mun yi magana akan jinsin mata. Yau za mu yi magana akan jinsi gama gari, wato na uku kenan daga cikin ire-iren jinsi. Idan aka ce jinsi gama gari, ana magana ce akan abin da ake kira a Ingilishi common gender. Shi wannan common gender ɗin jinsi ne na ire-iren halittu musamman masu rai da za a ga cewa mazansu da matansu suna ɗauke ne da suna iri guda, babu bambanci dangane da suna tsakanin mazansu da matansu. Kenan idan a wasu halittun akan samu bambancin suna tsakanin maza da mata, kamar kaza a ce mace, namiji zakara, bunsuru namiji a dabba, akuya mace. To a cikin ire-iren waɗannan dabbobin akwai waɗanda kuma mazansu da matansu kan taru ne a ƙarƙashin suna guda, duk da kasancewar akwai maza daban mata daban a cikinsu, amma ba a iya bambance su ta hanyar la'akari da sunayensu. Misali daga cikinsu, idan aka ce cinnaka, mace ce cinnaka, za a iya ɗaukan sunan a ƙarƙashin jinsin mata cinnaka, amma duk da haka akwai maza a cikinsu. Abin da nake nufi a nan, ba za a ce mace ita ce cinnaka, namiji kuma a ce cinnaki ba. Na biyu kiyashi, za a iya sa shi a ƙarƙashin jinsin maza duk da kasancewar akwai mata a cikinsu. Kenan ba za a iya cewa namiji kiyashi mace kiyashiya ba. Misali na uku kifi, kifi za a iya sa shi a ƙarƙashin jinsin maza duk da kasancewar akwai mata a cikinsu, amma a sunansu ba za a iya cewa namiji shi ne kifi, mace a ce mata kifiya ba. Misali na huɗu a ce ɓera, ɓera za a iya sawa a jinsin mata amma akwai maza a cikinsu. Abin da nake nufi a nan, ba za a yi la'akari da sunan a ce ɓera na nufin mace, namiji kuma a ce ɓere ko ɓeri ko wani abu makamancin haka ba. Akwai wani misalin kamar a ce giwa, duk da wasu suna cewa namiji sunansa giwe, amma babu wata hujja ƙwaƙƙwara da ke nuna hakan. A nan zan iya sa misalin giwa daga cikin, zan iya sa giwa daga cikin misali na suna gama gari, wato suna na haɗaka, inda kenan aka ɗauki giwa za a iya ɗauka a ƙarƙashin jinsin mata, amma duk da haka ta hanyar la'akari da sunansu ko sunan wannan dabba ba za a iya cewa namiji giwe mace kuma giwa ba, don haka mace da namiji duka sunansu giwa giwa. Tana za a iya sa kalmar a ƙarƙashin jinsin mata duk da akwai maza a cikinsu, ita ma dangane da suna ba za a iya cewa namiji tani ko tane, mace kuma a ce tana ba. Misali na gaba kamar a ce shaho, duba ga suna ba za a ce namiji shi ne shaho mace kuma a ce mata shahuwa ba. Waɗannan misalai da wasunsu da muka kawo, idan aka lura da kyau za a ga waɗansu sunayen sun dace da a sa su a ƙarƙashin jinsin mata, a yayin da waɗansu kuma sun fi dacewa a sa su a ƙarƙashin jinsin maza. Da waɗanda suka dace a sa su a ƙarƙashin jinsin matan da waɗanda suka dace a sa su a ƙarƙashin jinsin mazan, dukkansu Da mazansu da matansu sukan yi tarayya ne a ƙarƙashin suna guda. Wato akwai maza a cikinsu, akwai mata a cikin kowannensu, amma ba za a iya cewa dangane da sunayensu a iya bambance namiji daban, mace daban ba. Wannan dalili ya sa ake kiransu jinsi na gama gari ko kuma jinsi na haɗaka. A nan zan dakata cikin wannan shirin, da fatar an amfana.